Sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu ta nishaɗin mujallar Matashiya.
Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Shirin nishaɗin mujallar Matashiya shirin da kan gayyato muku jarumai, mawaƙa da ma masu ruwa da tsaki a cikin masana'antar Kannywood. A yau shirin namu yana tare da Alhaji, ko na ce Malam Abubakar Bala Lawan, wanda aka fi sani da Baban Zee, wanda yake waƙar gambarar zamani, wanda a zamanance ake cewa hip hop.
Hip hop.
So a madadin wannan shiri, ko na ce wannan zaure, muna maka barka da zuwa. Da farko za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka.
Sunana Abubakar Bala Lawrence, but actually kuma nickname ana kirana da Baban Zee ISP. An haife ni a 1994 kuma a ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda na taso a Brigade kenan. Na yi Tudun Wada Primary School a nan cikin Brigade. Bayan na gama na je ne boarding school a GSS Dawakin Tofa na JS1 to JS3. After na gama kuma na je Dawakin Tofa, na je na SS1 to SS3. To bayan na gama dai na zo na yi IJMB 15 to 16.
Okay.
Yanzu kuma ina Northwest University kenan. Ina level 1 going to level 3. Level 2 I mean kai.
Masha Allah. Me ya jawo hankalinka ka tsunduma cikin wannan sana'a ta Kannywood?
Gaskiya babu abin da ya ja hankalina na tsunduma cikin wannan harkar ta waƙa. Kusan soyayya ce ta sa ni ra'ayi na fara yin waƙa.
Ok, so soyayya ce ta sa ka fara yin waƙa, ta yaya? Za mu so mu ji labarin wannan.
To gaskiya dai akwai wata da na yi so a rayuwa. Actually mun yi maternal love ni da ita. Mun so juna, to kawai ni da marubuci ne. Ina rubuta littafi haka amma na Turanci.
Okay. Okay.
To kawai sai na ɗan mata wani baiti, waƙan ba zan taɓa manta ba. A Umar M Sharif da wata waƙa "Ba Zan Bar Ki Ba". Ina ɗan rera mata ta waya ina boarding school ma take cewa, "Kai, waƙan nan ta yi daɗi. Kamata a ce ni ya kamata a yi waƙan." Sai nake gaya mata ai bani da talent ɗin da zan yi waƙa. Take cewa kana da shi mana tunda kake rubutun littafi har na Turanci, to za ka iya samun dama da za ka iya yin waƙa idan ka tsaya ka nutsu ka yi. Sannan kuma ni ina son ka mun waƙa. To bayan wannan abun dai kamar wasa, washe gari da safe, dama da daddare muke da ita ta waya. Da safe kawai fara ɗaukar fefa da biro kamar wasa dai ina kamar ba za mu kamar ba za mu sai ga na making waƙa ɗaya.
Okay.
Kamar wasa sai na ƙara ita biyu.
Kuma baka fuskanci wani ƙalubale ba lokacin da zaka fara sana'ar, kamar irin a gida haka, friends ɗinka, irin ka fuskanci ƙalubale kamar ba su goya maka baya ba?
Eh, gaskiya lokacin sanda na yi waƙa ta farko, sunan waƙar My Love. To ita na yi wa gaskiya ta Turanci ne mata. To a lokacin na ɗan samu ƙalubale. Kin san wani waƙa shi ita ce ta farko wadda za ta ɗaga shi a san shi, wata kuma waƙa ta farko ita ce abun tsokana ga haters su kuma mutanen unguwa haka. To gaskiya that was the time na sha tsokana iri iri. Har abin ya zo yana damuna. Sai bana manta da Sani Doctor wanda shine yanzu producer na Question yanzu.
Okay.
Sai yake bani shawara akan cewa na bari, everything is destiny. Komai zai wuce. Duk wani abun da suke wata rana kuma sai su zo suna yi na yanda bana tunani. Amma kana da ni give up a ce na daina wannan abun. Kamar wasa ina ta yi ina ta yi sai gashi duk inda suka je suna proud da ni cewa ni nasu ne, suna da mawaƙi kaza kaza su so and that. Tun ma ban san zan fara yin wani bidiyo ba ma kwata kwata.
Lokacin da na ji ka ce Baban Zee, shin a ina ka samu wannan suna Baban Zee?
Eh, actually suna ne gaskiya akan soyayya kamar da na miki jawabi a farko.
Ita zin daidai ita ce dai.
Ita ce zin dai.
Mece wace ce bakandamiyar waƙarka?
Eh, bakandamiyar waƙa na gaskiya a yanzu ita ce "Ana Tare".
Ana Tare? Masu kallo za su so ka ji ka ɗan rera mana ko da ku baiti ɗaya ne na wannan waƙar.
To shi kenan. Na today today with my guy you know, ah, muna smile baba dan muna tare, muna tare.
Ana jone muna tare. Na today muna tare, baba har tomorrow muna tare. Nobody ya sa mu ware, akwai amana dole mu jone. Ku ne ni kuma ni ne ku fans. I love you all of my fans. Muna together, my fans. Shout out to Gayuna, got my hands. Ina proud da ku you guys, cause I'm trust rolling. We abun ku ba wani zai run. Dan ni da ku ana tare kuma ba wani ware, wallahi ba wani bare. I must take you to my brown heart because always you give me support kuna yi na a cikin town. So let's go, you go dance today, huh, guys, you go no slow today, huh?
Ah, wannan ni ma gashi ka sa na fara gyaɗa kai ai. Ya maganar album?
Magana album ɗina dai yanzu question ina da album guda uku.
Ok. Sun fito kasuwa duka?
Eh, gaskiya Gimbiya ya fita da kuma No Love shi ma ya fita.
Ok.
Sannan kuma yanzu ina ta ƙoƙarin ina so zan ƙara yin wani Haters an Tafi. Shi ma in sha Allah ƙarshen watan nan nake so zan cika album ɗin Allah ya yarda.
Wane irin nasarori ka samu shiganka harkar waƙa?
Eh, gaskiya masha Allah na samu nasarori wanda ma ban taɓa tunanin zan same su ba kusa. Duk da ni ɗan fara fara ne a waƙa kuma upcoming artist ne.
Mm.
Amma dai gaskiya mun gode Allah.
Mm.
Na samu awardings a Kaduna, that was time an yana wani seminar. An invite ɗin artist da dama to amma bana ɗaya daga cikin mawaƙan da za su yi performance a wurin.
Ok.
Haka dai ba mu dama dai muka je muka hau kan stage har na ƙwato award ɗin ma a gurin.
To.
Sannan a nan Sallah Show ma, a nan a Kiss Event Center nan ma an bani awards wannan sallah babbar sallah ma.
Ok, masha Allah. Ƙalubale kuma da ka fuskanta fa?
A ƙalubale kuma mun sha yi sosai. Dan haters da kusan ni abokin tsokanar su ne. Burin su kawai su gani su tsokane ni kuma burina kar in gansu sai in keɓe saboda kar su tsokane ni. Amma kuma yanzu gaskiya dai masha Allah haters dai sun san cewa yanzu an tafi sai dai kallon.
Shin wanene ma tukunna irin ubangidanka a masana'antar waƙa?
Eh, gaskiya na fara harkar waƙa ne bani da ubangida. Saboda na taso ne kawai ni am solo artist.
Ok.
Duk wasu abubuwa ne nake kaina sai dai wanda yake ɗan man assist shine Sound Doctor.
Ok. Ok.
Shi ma shine producer na.
Ok. So, menene alaƙarka da irin kamar sauran mawaƙa haka?
Eh, alaƙar mu gaskiya mai ƙarfi ce. Saboda kin san shi babba duk inda yake kuma duk inda yaro yake dole sai yana yin biyayya ga wanda ya fi shi. Sannan shi ma shine zai samu wani martaba da girma akan wanda ya fi. Kin san abin matsayi matsayi ne.
Haka ne.
Shine gaskiya alaƙar mu da su muna ba su respect.
Tukunna ma wai, ai ban ma tambaye ka ba ya maganar aure?
Kin sa ni dariya. Magana aure gaskiya ba yanzu ba dan I'm student.
A kana kasuwa kenan?
Ah to gaskiya dai ina makaranta.
Ba a tsayar ba ne, ai so nake ka gaya mun. Ka tsayar ne ko baka tsayar ba ne ba ko kuma har yanzu dai ana nema?
Gaskiya dai yanzu ana nema ba a tsayar ba.
To, masu kallon mu, Baban Zee yana kasuwa. To, kamar irin misali ya kamar kake ji lokacin da idan ka fita ka ga masoyanka suna murna sun ganka? Saboda mutane da dama sukan ce kamar mawaƙa masu masana'antar masu harkar fim irin kamar suna da wulaƙanta jama'a in sun haɗu da masoya kamar ba su nuna wa masoya kamar suna jin daɗi. Kai me kake tunani a nan wurin?
Gaskiya kin san ai su masoya su su ne. Idan babu masoya ai babu mu. To me ribar ka idan masoyinka yana hailing ɗinka ko kuma kana nuna mai in ko makamancin wa? Ai babu ma riba saboda masoyinka duk inda baka tunani idan aka ce yau za ka yi wasa a gu kaza sai ya tattaki ya je har can. Sannan ma ba mamaki in ya je sai ya wani paying sannan ya shiga ya kalle ka. To kin ga in baki bashi gudunmawa ba ai babu ma riba ma a ciki. Gaskiya ni dai ko da wasu dai suna yi amma ni gaskiya bana ɗaya daga cikin irin artist ɗin da suke wulaƙanta fans ɗinsu saboda ma irin soyayya da suke nuna mun yasa na musu waƙa ana tare.
Ok, waƙar kenan ka sadaukar da masoya ita.
A gaskiya na sadaukar da masoya na waƙa.
Duba da yanayin lokaci, me fatan ka ga waɗannan masoyan ko kuma before mu je fata, me irin jan hankali kake ma ragowar mawaƙa 'yan uwanka?
Eh, gaskiya ina jawa artist, ina ja musu ko kuma ina tunatar da su akan cewa Idan masoyansu duk inda ya zo, kada su kasance masu yi mai infizi, su riƙe shi hannu biyu, domin masoyi yana da rana. Wani soyayyarsa ita ce za ta sa ma, soyayyarka ita ce za ta sa ya ma abin da baka tunani a rayuwa. Sai dai kawai ka ji an ce an kama gift da gun wane kaza wanda baka taɓa tunanin za a ma ba. Wani masoyin ma yakan iya zuwa daga wani out of state ya zo gurinka. Kamar ni gaskiya ina ganin artist, ina ganin guest, wani ya so min daga wani state ɗin, wani local government, wani waya, just kawai yana so ya gani ni. Sannan ya zo kawai hoto da ni ya ji daɗi. Kin ga wannan ma ai martaba ce kuma da girmamawa da kuma mutuntawa da ana ganin kai mai yi ne, ko ba haka ba? Gaskiya dai shawarar da nake ba artist, su kasance masu riƙe masoyansu hannu biyu, domin fans su ne mu, idan babu su babu mu.
To, wai shin idan za ka rubuta waƙa ma tukunna, rubuta waƙa kake ko kuma kawai haka nan da ka kake yin ta?
Gaskiya ina rubuta waƙa, amma gaskiya bani da lokacin rubuta waƙa sai kamar irin 12 haka na dare sai ƙarfe 1.
Lokacin da gari ya yi sanyi, wataƙila ma ka gama jin muryar Zee.
Lokacin gari gaskiya ne. Bayan gari ya yi sanyi kuma na ji muryarta, kin ga sai in ƙara samun confidence wajen rubuta track ɗin da nake so.
Duba da yanayin lokaci, me fatanka ga 'yan uwanka mawaƙa, masoyanka da ma wannan mujalla ta Matashiya gaba ɗaya?
Eh, gaskiya fa
Duk da dai muna bin ka bashin waƙa, ba ka mana waƙar mujallar Matashiya ba, to muna bin ka wannan waƙar.
A mujallar Matashiya ai ina sanar da su, kuma in Allah ya yarda zan masu waƙa recent in Allah ya yarda. Sannan a saurara gaskiya.
Mu saurara kenan. Okay.
Sannan kuma masoyana, ina muku fatan alkhairi.
Fatanka ga masoya?
Sannan a duk inda kuke ina muku albashir cewa ina tare da ku, kuma ni ma duk wanda ya inviting ina, ko da ban ƙarshen bangon duniya yake, I keep promise in Allah da zan je saboda dan in ga na kyautata mai, na faranta mai.
Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na nishaɗin mujallar Matashiya. A madadin baƙonmu na yau, Abubakar Bala Lawal, Baban Zee.
Sunana Abubakar Bala Lawal Baban Zee. Sannan ina yi wa masu sauraro da kuma masu kallon mu fatan alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairi. Ina tare da ku.
A madadin shugaban gidan gaba ɗaya, Abubakar Murtala Ibrahim, da wanda suka taimaka min gurin kawo muku wannan shirin, musamman Ahmad Haisam, ni Fatima Musa Abubakar nake cewa mu haɗu a sabon shirin.
Da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.